Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 21. Wallahi ban tafi kenan ba zan dawo. Na dinga bibiyar rayuwarka kenan saboda ni da kai kaɗai zan rayu. Ya jiyo Zainab na aiko masa da maganar daga inda take. Tsaki ya ja don ya fara ɗaukar ta a matsayin mai matsalar ƙwaƙwalwa. Siyayyar dukkan wani abin buƙata ga Sumayya shi ne abu na farko da ya soma yi a safiyar washegarin ranar. Kai hatta da man goge baki bai rage ba cikin siyayyarsa. Sannan ya ɗora kuɗi 10,000 a kai. Sanda kayan suka iso gidan tashi ta yi ta bar wajen ma baki ɗaya ta koma ɗaki. Yadda ba ta da buƙatar su haka ba ta da buƙatar ganin su. Kuka ne sosai ya kubce mata. Har yanzu mamakin Muktar take da har ya iya amincewa da ta aikata mummunan laifi irin wannan. Ba wannan take buƙata ba. Baki ɗaya Muktar ya gama gushe duk wani tanadi na raino da suka ci wa yaran da za su haifa buri. Ita kam mai ya yi saura? Ba gwara ya ƙyale ta ba baki ɗaya ta san cewa ta rasa shi har abada? Dukkan wata kulawa a yanzun da zai nuna babu wani zaƙi da za ta mata ballantana ta burge ta. Tun daga lokacin ya zamto duka ƙarshen wata zai mata siyayya dukkan wani abu, tun daga na ci zuwa na buƙata. Duk da Malam na hana wasu abubuwan amma sam bai yarda ba. Yana jin haƙƙi ne a kansa kuma nauyi ne da ya rataya a wuyansa ya kula da ita, saboda yaron shi da take ɗauke da shi. Kusan duk zuwansa yakan tsaya ne daga soro, su gaisa da Malam da sauran yaran ya ba da saƙon ya juya. Baki ɗaya ga shi nan dai a tafe ne, amma sam babu wani abu da ke faranta masa, illa idan ya tuna ya kusa ɗaukan 'yarsa ko ɗansa. Ta ɓangaren Yaya Yohanasu kuwa, sanda ta ji labarin sakin sosai na Zainab ya faranta mata. Sai a lokacin ta dinga tuna abin da Zainab ɗin ta dinga yi musu. Ta tabbatar har su ta haɗa ta asirce, shi ya sanya suka gaza taɓuka komai. Jikinta kuma ya yi sanyi da sakin Sumayya. Ita kanta ta dinga tunanin anya abin da Muktar ya gaya mata ya faru ba tuggun Zainab ɗin ba ne? Tilas ta bar batun tunda abin da ake gudu ya riga da ya faru. Amma lokacin da ya sake dawo mata da batun cikin nan yana nan, wani farin ciki ta ji ya mamaye ta. Tana da muradin zuwa ta ga Sumayyar amma kunya ta hana ta. Tana ganin kowa ya san gallazawarsa ta yi wa Sumayyar. Da wanne ido 'yan uwanta za su dube ta? Sai a yanzu take sake tausayin ɗan uwan nata, ganin yadda ya sauya kamar ba Muntarinsu ba. Haka nan yau ya tashi da muradin ganin cikinsa, amma ya kasa tantance cikin yake son gani ko Sumayyar. Duk da zuciyarsa ta fi afuwa ga cikin yake son gani. Rabonsa da ganinta tun ran da Malam ya gaya masa zancen cikin na nan a falonsa. Saura kusan kwanaki 7 lokacin da yake mata siyayyar ya cika. Amma duk da haka da yammacin ranar ya shiga sito ɗin da ya saba siyayyar. Shugaban gurin na ganinsa ya san me da me yake buƙata. Shi ya sanya aka haɗa masa komai sannan aka yi total ya biya ya karɓa ya fice. Ƙarfe 5 a ƙofar gidan ta yi masa. Yana sanye da wani yadi mai ƙarancin kauri, ruwan bula mai haske, wanda aka yi wa aiki da ruwan bula mai turuwa. Duk da sauyawar yanayinsa da rama amma hakan bai hana shi kyau ba. Sam rayuwar gidan ba ta masa daɗi, saboda a yanzu shi ke wa kansa komai. Hakan ya sanya ya nemi wani saurayi wanda ke zuwa ya masa share-share. Halima ce ta soma ganinsa. Ta yi wa mamansu magana aka ba shi izini ya shiga. Duk da yaran yanzu ba sa sakewa da shi kamar da. Hakan ba ya masa daɗi. Sam, don bai ga abin da su ya shiga tsakaninsu ba. Cikin girmamawa ya gaida maman ta tambaye shi su Yohanasun. Ya amsa mata duk lafiya ƙalau. Shi kuma ya tambayi masu jiki wato Sumayya. Ba wata hira dama tun da can ke shiga tsakaninsu ba, da ya wuce gaisuwar. Hakan ne ya sanya shi ya miƙe bayan an gama shigo da kayan ya musu sallama ya fice. Sai ya kasa tafiya ya tsaya a soron. Yana da muradin ganin cikinsa, ga shi ko gilmawarta bai gani ba bare ya ji muryarta. Hakan babu wanda ya masa zancenta. Jingina ya yi da bangon soron hannunsa harɗe a ƙirjinsa, yana tunanin ta yadda zai ganta ɗin. Cikin ikon Allah sai ga Zainab ta fito tana sanye hijabinta za ta shagon kusa da gidansu, ta karɓo kilin za ta wanke kwanukan da suka kammala abincin dare da su. "Yauwa Zainab, don Allah taimaka min ki fito min da yayarki mu gaisa," ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Mamaki ya cika ta kamar ta ce wani abun kuma sai ta fasa.
Ta juya ta koma ciki. A ɗakin Sumayyan ta tarar da Maman tsaye kanta tana mata faɗan rashin fitowa su gaisa da Muktar. Tun don ko banza dai ai uban ɗanta ne. Abin da ya faru kuma babu wanda ya riga ya goge shi cikin kundin ƙaddararta. Hawaye ta soma gogewa, abin da Maman ba ta so kenan. Amma Mama, meye amfanin fitar tawa mu gaisa, tunda dai lafiya ƙalau nake? Na san da wannan, ko banza ai ko baya ta taki zai so ya tabbatar da lafiyar abin da ke cikinki ko? Maman ta faɗi. Shi kenan, ki yi haƙuri Mama, zan dinga gaishe shi. Tausayinta ya kama ta. Tana shirin yin magana Zainab ɗin ta shigo ta faɗa mata abin da Muktar ɗin ya buƙata. Kin gani ai, sai ki je ku gaisa. Ta faɗa ta juya tana ficewa. Hijabinta ta janyo da ke rataye jikin sif ta zura sannan ta yo waje. Tun da ta fito ya zuba mata ido yake kallon ta. Sosai wannan karon cikin ya fito fiye da wancan karon. Hatta tafiyarta ta soma sauyawa. Kanta na ƙasa ɗin ba ta son haɗa ido da shi. Har ta ƙaraso. Daga can gefe guda ta tsaya sannan ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ta ɗaga kai ta dube shi ba. "Lafiya lau, ya jikin naki?" "Alhamdulillah," ta faɗa cikin sanyi. Sai shiru ya biyo baya, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Tsayuwar ta fara mata tsauri, har ya lura da hakan. Sai ya waiwaya ya gangaro mata wani dutse da suke tokare ƙofa da shi ya furta, "Ga guri zauna." Bata Musa ba ta zauna ɗin don tana da buƙatar hakan. "Mai yasa Sumayya, mai yasa? Kin ga a yanzu kin zama silar da za mu raini yaronmu a mabambanta gurare. Abin da ko a mafarki ban taɓa hasashen faruwarsa ba." Ya furta wani ɗaci na zagaye harshensa, idanuwansa na sauya launi. Da sauri ta ɗaga kai ta watsa masa fararen idanuwanta. Take wani ɓacin rai ya soma bijiro mata. Wato har yanzu zarginta yake kenan. Dama abin da yake son gaya mata kenan da har ya fiddo ta tana zaman zamanta, tana lallaɓa rayuwarta. Ƙin tankawa ta yi sai ma yunƙurin miƙewa da ta soma yi, saboda ba ta ga amfanin ci gaba da tsayuwa a gabansa ba. Ganin tana niyyar wucewa ba tare da ya gaya mata abin da za ya faɗi ba ya ce, "Idan na yi lissafi daidai cikin ya kusa shiga wata na 9. Zuwa yanzu ya kamata a ce an yi siyayya. Ki rubuta duk abin da kike da buƙata, jibi zan dawo na karɓa insha Allah. Ka kawo duk abin da kake ganin za ka iya." Ta faɗa tana mai shigewa gidan ba tare da ko ta waiwaye shi ba. Zuciyarta na suya, idanuwanta na zafi. Tun da ta idar da sallar isha'i ta kwanta bayan ta ci tuwon dare, wani mugun ci ta yi masa har Halima na mata dariya, tana tsokanar ta. Duk da yadda take jin ta a takure, saboda yadda baya da marar take ciwo kaɗan-kaɗan. Bacci ta so ya ɗauke ta sai dai ya ƙi zuwa. Juyi take lokaci bayan lokaci saboda yadda kwanciyar ta ƙi mata daɗi. Duk da cewa idan da sabo ta saba, tun da cikinta ya fara nauyi. A haka har su Halima suka gama bidirinsu suka shigo suka kwanta bacci ya kwashe su idanuwanta biyu. Sannu a hankali ta ji ciwon yana ci gaba da ƙaruwar mata, daga mararta zuwa baya. Sai ta miƙe a hankali jin motsin Mama da ta yi a tsakar gida, tana rufe kicin da alama ba ta kwanta ba. Tana ƙoƙarin shiga ɗaki Sumayyan ta kira sunanta. Waiwayowa ta yi cikin mamaki ta amsa, don a tunaninta ta jima da yin bacci tunda ta riga kowa kwanciya. "Mama, marata da bayana ke min wani irin ciwo, ga shi na kasa bacci." Idanu ta zuba mata tana nazarinta sannan ta ce, "Tun yaushe ne?" "Tun ɗazu," ta faɗa tana cije leɓe, saboda yadda aka mintsine ta. Kai ta gyaɗa sannan ta juya ta buɗe ɗakinta. Maimakon ɗakin Malam da take niyyar shiga ta ce da ita, "Shiga ki kwanta a nan ina zuwa." Ta faɗi tana sake juyawa zuwa ɗakin Malam ɗin. Ko da Maman ta dawo bakin gado ta same ta zaune, saboda kwanciyar ta gagare ta. Ji take kamar ana tsaga mararta ana karya gadon bayanta. Tuni gumi ya fara yi mata sallama. Yarfa hannu take tana kiran sunayen Allah, tare da mirgina kai hagu da dama. Kofin hannunta Maman ta miƙa mata cike da tausayi ta ce ta shanye. Kallo ɗaya ta yi mata ta tabbatar naƙuda take. Ɗaga kai ta yi ta shanye baki ɗaya sannan ta dire kofin a wahalce. Cikin mintuna ƙananu ciwon ya sake yin gaba. Awa ɗaya ta wuce shiru, biyu shiru, hakan ya sanya Mama ta sake komawa gun Malam. Ta kuma karɓo mata wani rubutun, ta sake shanyewa. Tun tana daurewa har hawaye suka ƙwace mata.
Ba tare da ta shirya ba. Ba shakka zamantowa uwa ba ƙaramin abu ba ne, haka ta dinga rayuwa cikin zuciyarta. Ƙarfe 5 saura na asubahin ranar Talatar ya zamanto mata ranar tarihi a gurinta, daidai lokacin da yaron cikinta ya shaƙi iskar duniya, kukansa ya karaɗe ilahirin gidan, wanda ya sanya wa ilahirin wanda ke gidan yana bacci farkawa. Malam kuma da ke zaune dungurgur ya yi hamdala ga Ubangiji yana ƙarawa. Ware idanuwanta ta yi sosai sanda iskar sanyin asuba ke busa ta, tana son tabbatar wa kanta da gaske ne abin da ke cikinta ne ya iso duniya, yake tsala kuka haka. Da gaske ne a yau ita ma ta zama uwa, ta shiga sahun iyaye? Da gaske yau ita ma za ta riƙe ta kalla ta kuma raini ɗanta na cikinta, ta fita daga sahun juya? Wannan kalma ta zama tarihi cikin rayuwarta. A yau ta haifa wa Muktar da wanda yake buri gare ta buri gare shi, sai dai kash! Ba za ya samu irin tanadin da suka yi wa rainon da za su ba shi ba. Wata ƙaddarar ta shigo ta farraƙa kasancewarsu tare. A yau za su raine shi ne a mabambanta gurare. Sai ta saki kuka a fili, wanda cikin zuciyarta tana tasbihi ne ga Ubangiji. Cikin mamaki Mama ke duban ta. Lafiya ko wani guri ke miki ciwo kuma? Ta tambaya sanda take tsaka da ƙoƙarin ɗauke yaron da gyara gurin. Kai ta girgiza tana ci gaba da kuka. Tuni Maman ta gano kukan me take, saboda haka ta ci gaba da aikinta tana cewa, godiya ya kamata ki yi wa Ubangiji ai. Kafin gari ya waye tuni komai ya yi tsaf daga uwar har ɗan, har gurin da aka yi naƙudar. Maman ce ta shigo da yaron nannaɗe cikin shawul ruwan sararin samaniya, bayan sun kufe shi da aka yi cikin lallausar kayan sanyi, su ma ruwan bula ɗin. Malam ta kai wa shi bayan ya dawo sallar asubahi ya gan shi, ya sha addu'a kuwa, bayan wasu sirrika da ya haɗa ya dangwala masa a baki. Sumayya na gefen gadon Maman riƙe da kofin shayi mai kauri da Maman ta haɗa mata kan ta fita da yaron. Har yanzu ta gaza shanye shi saboda bacci da ke ɗibar ta. Karɓe shi ki gan shi Sumayya, ki masa addu'a. Maman ta faɗa tana ɗora mata shi saman cinyarta, bayan ta karɓo kofin shayin da ta samu ta shanye. A hankali kamar mai tsoron taɓa shi ta sanya hannu ta tallabe shi. Take idanuwanta suka cika tab da ƙwalla. A sanyaye ta sanya hannu ta yaye rufin fuskarsa. Idanuwanta suka sauka kan fuskar tasa, wadda idanuwansa ke rufe ruf, yana ta sheƙar bacci, cikin lumana da kwanciyar hankali. Kallo ɗaya ta yi masa ta hango kamanni na kai tsaye da yake da babansa, duk da ba idanuwansa biyu ba. A kallon farko ta ji wata iriyar ƙauna da soyayyar yaron ta mamaye ta, irin ƙauna ta ɗa da mahaifi. Tausayinta kuma ya samu gurbi cikin zuciyarta. Karon farko da ta tuna irin siraɗin da rayuwarsa ta tsallake kafin ya kai ga isowa zuwa ga wannan fili da muke kira da duniya, sai ga shi Allah ya nuna ikonsa. Yaro ƙato kyakkyawa. Bawan Allah ta furta ba tare da ta san a fili ta ambaci hakan ba. Ƙwalla na kwaranyo mata. Ɗaga shi ta yi zuwa fuskarta ta karkaɗa kunnensa na dama, ta karanta masa kiran sallah, ta karkaɗa na hagu, ta karanta masa iƙama, sannan ta ambata masa sunansa Abdullahi bawan Allah. Murmushi Mama ta yi ta dube ta. Amma kya jira babansa ya zo ya zaɓa masa suna ko? Kai ta girgiza. Ki yi haƙuri Mama, ni ya fi kamata Mama na sa masa suna. Ni kaɗai na san wahalar da na sha daga ni sai Ubangijina ma. Sai ta kasa ƙarasawa saboda karyewa da zuciyarta ta yi. Kukan ya isa haka, yau ranar murna ce. Ajiye shi kusa da ke maza, so nake ki kwanta ki yi bacci sosai. Ba ta Musa ba ɗin ta yi yadda Maman ta ce. Tun tunanuka na bijiro mata har wani nannauyan bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. A makare ya tashi yau, wanda hakan ya sabbaba masa yin sallar asubahi cikin gida. Tun da ya idar da sallar yake zaune saman daddumar bai tashi ba, kamar yadda bai aiwatar da komai ba. Tunanin Sumayya ne fal zuciyarsa, yau ya wayi gari da shi. Haka nan yake jin wunin yau ba zai iya ƙarewa ba ba tare da ya je ya ganta da lafiyar abin da ke cikinta ba. Kusan tun da ta shiga watan haihuwarta da ita yake kwana yake tashi. Ƙarar wayarsa ce ta katse masa hanzari. Ya juya ɓangaren da take ya jawo ta, ya duba. Baƙuwar lamba ce, ya latsa sannan ya kara a kunnensa. Rintse idanuwansa ya yi zuciyarsa ta soma ƙuna, saboda muryar wadda ya ji.
Zainab ce take magana cikin maƙale murya, da wani irin salo na son tafiyar da hankali. Tun a daren jiya bokanta wanda take kira da Malam ya ba ta wannan sa'ar, ya kuma tabbatar mata bayan sallar asubahi ne za ta same shi. Sanda ya ɗaga wayar zuciyarta sai ta cika da farin cikin samun nasara. Don dama ya sanar mata, bayan sallar asuba a gobe ba zai koma bacci ba. Jin tana ta magana ya mata shiru ya sanya ta fashewa da wani makirin kuka. Haba Mai Muktar, dama laifin wani kan iya shafar wani. Mene laifina ni a ciki? Duk iya yina na yi don in ga abin da ke cikin yarinyar nan ya kuɓuta. Duk tarin hidima da na dinga yi da ita rana ɗaya duk ka mance ka watsar da alkhairina a gare ku, ka sake ni. Kuma ma tun da an samu cikin na nan ba shi kenan ba komai ya wuce sai ka maida ni ɗakina ko? Kamar garwashin wuta haka ya ji kalaman nata, cikin harzuƙa ya dakatar da ita. Ke wacce iriyar jahila ce wai? Shin kin manta zama ni da ke a yanzu ya haramta ne? Sau nawa zan nanata miki? Ke ko da kuwa ma zamanmu ya halatta ba zan iya zama da kowacce mace ba a yanzu. Tun da Sumayya da na raina da kaina ta iya min haka, babu wata ɗiya mace da ba za ta iya aikata min makamancin haka ba, ko ma fiye da shi ba. Saboda haka gargaɗina da ke na ƙarshe, kada ki sake gigin kiran layina ko tarar hanyar da kika san zan bi, idan kuma kin ƙi ji ba za ki ƙi gani ba. Daga haka ya katse kiran ya ajiye wayar a fusace. Daga ɗayan ɓangaren nata ita ma ajiye wayar ta tana huci, sannan ta dubi ƙawar tata. Wannan wanne irin mutum ne haka? Duk zama da wuyar da muka sha wajen malam ta tashi kenan a banza? Kin ji maganganun banzan da yake gaya min? To wallahi wannan karin babban aikin zan saka a masa ko da duniya za ta zage ni, ko zan yawo babu zanin ɗaurawa. Kafaɗa ta ɗaga tana faɗin, au, sai yanzu kika gane kenan. Tuntuni ai malam ɗin ya gaya miki ki saki naira ki ga aikin da ko uwarsa da ke kabari ba zai ganta a gabansa ba sai ke. Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin fuhu tana faɗin, ai an zo gurin kuma. A hasale ya kuma waiwayowa ga wayar tasa jin ta sake tsuwa a karo na biyu. Yana zaton ita ɗin ce ta sake kiransa. Sai jikinsa ya yi sanyi gabansa ya fara faɗuwa, ganin sunan Abubakar kan sikirin ɗin. Cikin sanyi da sallama ya amsa wayar. Lumshe idanuwa ya yi wata rahama na sauka cikin zuciyarsa lokacin da Abubakar ke furta masa albishir mafi daɗi da ya taɓa sauraro tsawon rayuwarsa. Sumayya ta haihu ta haifa masa yaro. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba cikin duniyar maɗaukakin farin ciki. Shi dai ya farka ya ga har kiran na Abubakar ya katse. Faɗuwa ya yi saman abin sallar ya yi sujudu shukur, yana mai tasbihi ga Ubangiji. Bai wani jinkiri ba ya miƙe ya faɗa makewayi, ya shiga wanka. Cikin mintuna 30 ya fito, kai tsaye gaban sif ɗinsa ya isa bayan ya tsane jikinsa, ya buɗe yana kallon kayan. A sanyaye ya sauke hannayensa yana duban kayan kala bakwai da suke sababbi dukkansu. Ba zai manta ran da ya ba da ɗinkinsu ba, tun cikin Sumayya na da wata 3 a lokacin tana gidan. Musamman ya tanade su ya ɗinka su saboda ya sanya su tun daga rana ta farko da aka haifa masa yaronsa har ranar suna. Ba ya iya manta lokacin da take dariya tana tsokanarsa da cewa, "Ganɗoki." Sai ya koma bakin gadon ya zauna yana yarfa hannu, yana jin yadda ɓacin rai ke taso masa, yana son danne farin cikin da yake ciki. Bai san mai ya sa har yau zuciyarsa ta kasa daina jin ciwon abin da ta yi masa ba, duk da cewa an cimma nasarar tsallakewar cikin, ga shi har yau Allah ya nufa ya iso duniya. Da ƙyar ya samu ya haɗiye wani dunƙulen abu mai ɗaci, sannan ya miƙe ya shirya cikin wani yadi mai kyau na maza fari sol, wanda ya masa kyau sosai. Ko abin da zai sa wa cikinsa bai nema ba. Ya fito don dama ba koyaushe yake samun damar karyawar safe ba. Yana shirin tada motarsa ya kira Yaya Hanasu ya shaida mata. Hamdala ta dinga yi matuƙa da gaske, tana jin daɗi a zuciyarta. Ta kuma shaida masa lalle ya biyo gidan nata kafin ya wuce. Kafin 11 na safe tuni gidan ya cika da jama'a, 'yan uwa da abokanan arziki. Kowa barka yake mata tare da taya ta farin cikin wannan rana da aka jima ana saka ran zuwanta. Sam ita ba ta san me ake ba ma. Bacci take sosai ita ɗaya a ɗakinsu. Yaron shi ma nashi baccin yake. Sai da ya farka ya fara kuka alamar yunwa. Sannan Mama ta baro ɗakinta.
Wanda suke zaune da mutane ta shigo ɗakin ta tashe ta. Sai da ta sake haɗa mata shayi mai kauri ta sake sha, sannan ta ɗora mata shi saman cinyarta, ta fara koya mata yadda za ta shayar da shi.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiyata, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070324949.